Lokacin da aka zo aka kama ni, na shiga masallaci, na yi sallah. To ina idar da sallah, kawai nan na sa ƙafa na, kawai sai ji na yi wani ya riƙe ni ta baya.
Bayan kimanin kwanaki 15 a hannun hukumomin Najeriya, matashi ɗan TikTok Sultan, wato Gali Ismail, ya shaƙi iskar 'yanci bayan da ya yi wurin kwanaki 2 a hannun jami'an tsaro na farin kaya na DSS da sauran kwanaki wurin 13 a wato gidan gyaran hali na Keffi da ke jihar Nasarawa. DCL Hausa ta samu damar tattaunawa da shi, kuma yanzu haka muna tare da shi kai tsaye. Sultan, barka da wannan lokaci.
Barka dai, barka da wannan lokaci.
To, Sultan, mu fara da lokacin da aka kama ka. Gaya mana a ina aka kama ka kuma me ya faru?
To, da farko dai abin da zan iya cewa shine lokacin da aka zo aka kama ni, na shiga masallaci, na yi sallah. To ina idar da sallah, kawai nan na sa ƙafa na, kawai sai ji na yi wani ya riƙe ni ta baya. To sai na ga an faka da Hilux. To da yake babu uniform a jikinsu, ban zaci san kowanne ko jami'ai ne ko ba ma jami'ai ba. So a wannan lokacin sai na wanda ya riƙe ni yake ce, na tambaye shi nake ce, a me ya faru ne haka? Sai yake ce mini mu je, mu je kawai. Sai nake ce masa a'a, ai ya kamata dai in san menene ya faru, ko kuma ku nuna mun warantin ko kama ni ko makamancin, saboda ina zarge-zargen ko su wane ne, saboda idan misali ko sun nuna mun warantin kama ni, kaga na san dama direct jami'ai ne. So sannan kuma sai abu na biyu, duka dai wannan dai ba su yi mun bayani ba. To dai hankali na lokacin ya tashi sosai da sosai, duk da dai na san da cewa ni bana ban da alaka da aikata laifi, kuma masu aikata ma nakan shawartar, musamman wanda na tabbatar da cewa eh na ga yana aikata, ba shawara akan cewa ba daidai ba ne, bin doka a zauna lafiya ya fi alkhairi. Wanda akwai mutane da dama wanda suke social media wanda ni na san na yi guiding ɗinsu zuwa kan su bi doka, domin shine hanyar zaman lafiya. To amma dai hakan duk da haka dai hankali na ya tashi duba da yanayin yanda aka zo aka kama ni a haka. To daga nan ne kuma mun zo za a sa ni a cikin Hilux. To a wannan lokacin shine sai nake daɗa tambaya dai ko akwai warantin kama ni kuma, so ina so in gane cewa jami'ai ne ko ba jami'ai ba ne. Sai wani mai kaman riga kayan gida haka, mufti, sai ya zo irin ya tunkuɗa bayana. To sai na ji tsoron kan na ji rauni ko a karya ni ko makamancin haka. So wannan dalilin yasa sai na amince na shiga ciki. Bayan na shiga, suka tambaye ni ina waya na, sai na ce yana gida. To a nan ne sai mun iyo wajejen gidana, bayan sun ɗaure mun hannu haka da wani roba haka wanda ake ɗaure wa mutum hannu, kamar handcuff kenan na roba. So daga nan ne sai muka je ƙofar gidana, sai na ga tarin motoci wanda ni ba zan iya gaya ma adadin motocin ba gaskiya, tunda na gan su kusurwa kusurwa da dai sauransu haka. To daga nan ne shine sai suka ce in je in ɗauko, mu je a ɗauko wayana. Da ba su dai za a sauko da ni ba, daga baya aka sauko da ni. Muka je, hannuna kulle, suka kwankwasa gidana. Matata bata buɗe ba, sai na ce mata ni ne, ta buɗe ba damuwa. To a lokacin sai ta buɗe, tana buɗewa, to matana bai lokacin ba ta da hijabi, ka san mata yanda suke a cikin gida. To daga nan sai na saurin umarta ta ce da Allah maza ki je ki saka hijabi. To daga nan ne sai wanda suke tare da ni haka, ɗayan ya tsaya. To bayan nan shine ta shiga kan ta sa hijabi, sai ɗayan mun shiga haka farfajiyar gidana. To a nan ne sai ya ga falo na a buɗe. To kawai sai ya shiga falon, ya gano waya tana caji haka, sai ya ce wannan ce? Sai na ce ma eh, ita ce. Kawai sai ya ɗauko ta, sai suka jawo ni suka wuce. Lokacin ma da ƙanƙanuwar ‘yata da bata fi watanni 2 zuwa 3 ba haka a gefe a zaune, suna tare dama da mamanta ne, ita kuma ta shiga sako hijabi. To bayan nan ne da bayan mun fito, sai suka saka ni a mota. Bayan sun sa ni a mota, sai suka ja za su tafi. Sai ga wani babban yayanmu nan wanda yake ina gama kaman ko Hanya ce ta kawo shi haka, sai kuma ya ga abubuwan da ke faruwa, ko kuma wani ne ya kiransa, ban dai sani ba gaskiya. To daga nan ne kuma sun to a guje su ji su wane ne su waɗanda suka ɗauke ni. Kafin su zo a sun rufe mota suka ja ni, muka tafi, suka buɗe, suka bi ta wani babban layi. Daga nan suka hau kan titi, muka fara tafiya da su. Daidai mun zo round ɗin 'Yan Kaba, suka sa na durƙusar da kaina. Muna cikin wato motar kenan. To ban san dai ina aka shiga ba, ban san ina aka yi da ni ba. Daga baya ko sai ganna ne an ce in fito, sai na fito, sai na gani a kaman station haka. To bayan nan ba sai suka kai ni kaman kan kanta ne. Daga bisani sai wani ya mun tambaya, "Kai ne Sultan?" Na ce, "Eh, ni ne Sultan." Sai ya ce, "To, za ka yi bayani." To daga nan dai shine sai muka shiga gurin shugabansu ne can sama. Kai ni aka ce, "Kai ne kake bayani akan wannan abun?" Na ce, "A'a, wannan bidiyon gaskiya ba ni ba ne, ni ne, ma'ana bidiyo na ne, amma kuma bayanin bai shafi wannan abun da aka ɗora a kai ba." Sai ya ce to. Sai suka sauko da ni, aka zo wasu masu mun tambayoyi su biyu, suka yi mun tambaya daga farko har ƙarshe. Sannan suka tambaye ni ya za in tabbatar musu da cewa wannan bidiyon in an haɗa shi za a bambance cewa wannan bidiyon da akwai bambanci da wannan. Sai na ce, to da farko dai wannan bidiyo na yi magana ne akan Prime Minister na Israel, kuma shi ma labarin na gan shi ne daga jaridar Reuters, na ɗauko shi na fassara shi zuwa Hausa domin waɗanda ba sa jin Hausa, ba sa jin Turanci, to za su fahimta da yaren Hausa. Sai ce shi kuma wannan bidiyon an gutsira ne daga cikin wannan original bidiyo ɗin nawa. So shine aka zo kuma aka yi merging, wanda in ka kalli bidiyon, ka tsaya ka kalla, ga bidiyon gaba ɗaya bai fi sakan 13 ba. Amma wannan bidiyo kaga gabaki ɗaya kan ma ba ma'ana, tunda a cikin bidiyon babu kama suna na farko, sannan babu magana basic na labari, sannan ko babu akan wada, saboda shi labari wato yana kunsar kusan abubuwa ne da yawa. Amma shi wannan labarin ko wannan bidiyon da aka yi tunanin cewa ni ne na wallafa, so wannan bidiyon kwata-kwata yanko shi aka daga cikin original bidiyo na, wanda lokacin da ake magana akan food poisoning, ma'ana abinci mai guba, lokacin da jaridar Reuters ta wallafa cewar Benjamin Netanyahu ya ci abinci ya zama masa matsala har ya jawo masa intestinal inflammation, kumburin hanji. Saboda haka iya nan suka yanki wannan bidiyo, masu yanka ɗin nan, masu cut and join a cikin media, wanda na sani ka saba ganin ire-iren waɗannan abubuwan a cikin media, za ga mutum ya zo ya buɗe account.
Da kai masu jami'an na DSS wannan bayanin, me suka ce?
Eh, da ne musu bayani a wannan lokacin, sai ya ce to shikenan. A lokacin gaskiya wannan sun fahimci me ya faru. To sannan suka rubuta, suka ce kuma za a yi rubutu. To daga nan ne sai aka yi rubutu da komai da komai, na ba su cikakken adireshi na da sunana da nambar yan uwana guda kusan huɗu, sannan kuma da nambar wayana da kuma ana ganin account number na kenan na banki shi ma sai na ba su. To a nan ne bayan nan kuma sai suka ce, to ba komai, insha Allah muna kyautata yanzu muka tura wannan bayanan ba, in Allah da daga nan zaka tafi gida insha Allah. To daga nan ne bayan mun yi haka da su, sun gama ɗaukan kuma sun rubuta, sai suka ce in dawo wani wuri kamar gaban kanta ne, sai na zauna. To bayan nan sai na dawo nan na zauna. Da na zauna a nan, su kuma sai suka tafi, su dai ban ƙara ganin su ba. To daga nan ne kawai sai wani ya zo ya ce in tashi, na miƙe, ya sa mun handcuff a ƙafa, ya sa mun a hannu, sannan kuma ya ɗauko ƙyalle, ƙyalle ne haka ko menene, ya sa mun a ido. So a wannan lokacin sawan a idon shine ya ɗaure mun ido haka zuwa baya. Ta ya ce in zauna, na zauna, na ɗan jima a wurin. Daga bisani sai ya zo ce tashi, na tashi. Bayan na tashi sai ya jawo ni ya
Na'am. To, Sultan, kafin a ci gaba, a lokacin da ka fahimci cewa jami'an DSS ne suka kama ka, daidai lokacin da ka fahimci cewa kana hannun jami'an DSS ne, tunda da farko baka gane ba, lokacin da ka fahimci cewa yanzu ina hannun jami'an DSS ne, ya ka ji a ranka?
Eh, da farko ai gabaki ɗaya bayan na ji kamar na fahimci ina hannun jami'an DSS ne.
To na tabbatar da cewa jami'an DSS suna da ilimi kuma suna da kayan aiki na komai da komai, wanda wani abun ma ba ma sai an musu wani ƙarin bayani ba, sun san duk yadda al'amuran media yake da kuma dai sauransu haka. Sannan kuma bayan na tabbatar da jami'ai ne suka kama ni, na ji confidence sosai, na san da abin da za su yi, za su yi shi ne akan ka'ida da kuma abubuwan da tsari na adalci bisa nawa fahimtar da su. To daga bisani kuma sai bayan an yi hakan, shine nan sai suka, me zan ce maka, bayan an gama wannan tambayoyi, an rubuta komai da komai. So bayan an zo an samu handcuff hannu da kafa, an kuma ɗauran ido. To daga bisani shine nan aka zo aka ɗauke ni, aka shiga da ni wani wuri. Dai gaskiya ni dai ban san gurin ba, tunda sai dai a ce daga ƙafarka, sauke ƙafarka, kula kakkai tuntuɓe, yo haka haka dai har muka je wani guri.
Yanzu misali, kamar a taƙaice, Sultan, kwana nawa kai a Kano, kwana nawa kai a Abuja, kuma kwana nawa kai a Keffi?
Eh, to na yi kwana ɗaya a jihar Kano.
A hannun jami'an tsaron DSS ne?
Yawwa, a hannun jami'an tsaron DSS ba, kafa da hannuna handcuff haka na kwana.
Daga nan sai Abuja?
Eh, daga nan kuma da sassafe sai na je an knocking, aka zo sai aka kuma kulle min ido na daga cikin inda nake. To daga nan ne sai muka to aka dai handcuff hannu da kafa na, ban san ina za mu je ba. Daga bisani kawai na ji an ce in zauna. Bayan na zauna ɗan mintuna, to ban san inda muka dosa ba, kawai sai ji ne ana cewa mun zo Bwari. To a nan ne na tabbata Abuja aka to da ni. To bayan na zo Abuja na kwana 2 a hannunsu, ran Friday kuma sai suka miƙa ni kotu washe gari kenan. To daga nan bayan an miƙa ni kotu, har na ce da Allah a taimaka a sanar da wani ɗan uwana ko makamancin haka, aka ce za a yi. To amma daga bisani kuma sai kawai gani ne muka je kotu washe gari. To daga nan ne kuma sai aka ce to a kai ni Keffi Prison. To wannan shine dai kusan a taƙaice abin da ya faru. Sannan kuma an kai ni Keffi Prison, shi ma almost ina ganin na shafe kusan kwana 13 a Keffi Prison. Wannan shine dai abin.
Kamar misali, cikin waɗannan kwanaki wurin 15 ko 16 da kai a hannun jami'an tsaro, menene abin da ya fi ɗaga maka hankali a cikin wannan lokaci?
Eh, babban abin da ya fi ɗaga mun hankali shine yadda misali abin ya faru da ni. Ina da yaƙinin cewa alhamdulillahi ni ba ni da alaƙa da wani abu wanda har hakan ma zai faru, in dai ba wai ƙaddara ba kamar yadda ta faɗa min. To babban abin da ya fi ɗagan hankali shine 'yan uwana, yadda na san dole hankalinsu zai tashi sakamakon yadda muke da su, duka sun san halina, sun san ya nake. To abin zai ɗaga musu hankali a ce sun ji ko kuma sun ga wannan abu ya faru da ni, domin suna da yaƙini a kaina cewa ba zan yi wani abu wanda zai jawo musu ɓacin suna ko makamancin haka ba. To wannan shine dai abin da ya fi ɗaga mun hankali. Sannan sai abu na biyu kuma shine matata, yadda aka bar gabanta da ni da kuma abubuwan da suka faru wanda ta gani da idanta.
Lauyanka ya ce wannan bidiyo da ka yada, wannan bidiyo ba kai ne ka haɗa shi ba, na rashin lafiyar shugaba Tinubu da ya sa har aka kama ka bisa zargin kai ka yada ka abin nan. Kun gano misali ko wanda ya yada, tunda ku kun ce ba kai ka yada ba misali?
A'a, to ai dama mu yanzu na muka ga lokacin misali binciken da za mu gano wanda ya yaɗa wannan abin. Account ɗin da is available, kowa ya ga wannan account ɗin. Saboda haka wanda aka yaɗa wannan abin, kaga ba ma iya fuska ta ba kaɗai ce a cikin wannan account ɗin. Sakamakon an ɗauko fuskokin content creators da dama an saka a cikin wannan shafi, kuma an yi musu irin wannan ƙazafin, an kuma yaɗa. To amma da ke fuska ta kusan mutane da zarar sun ganta, yanayin yadda nake yaɗa abubuwa na, ba na ɗauko wani labari ba tare da ya tabbata ba, kuma sai na tabbatar da gidan jarida an yarda da shi sannan nake ɗaukowa in zo fassara shi zuwa Hausa. So sabida haka mutane sun tsaya sun kalli bidiyon, ya je viral sosai. To wannan bidiyo, gaskiya ni wannan bidiyo da aka harhaɗa ban da alaka da wannan account ɗin, ba ni kuma ne posting ɗin wannan bidiyon ba. Wani ne masu irin cut and join ɗin nan su datsi bidiyon ka Su ƙirƙiri wani abu, su zo su ɗauko hoton wani ko bidiyon wani, su zo su sa su posting. Sannan cikin bidiyon ma kwata-kwata za a ga ma bayanin da ake bai da alaƙa da hoton da yake sama, domin idan yana da alaƙa da hoton da yake sama, dole ya kamata a ce a cikin bidiyon an ambaci sunan wannan mutumin da yake saman hoton, wanda kuma duka ba wanda ya ga wannan abu. Kuma ban da alaƙa da wannan dai shafi kwata-kwata, ban da alaƙa da irin waɗannan post.
Amma misali, kamar jami'an tsaro sun gaya maka wata doka, dokar Najeriya da ka saba ta hanyar wannan kamu da aka yi da sauran dai abubuwa haka, akwai dokoki da aka nuna maka cewa doka kaza ka saba ta?
A gaskiya ni dai ba su nuna min wata doka da suka ce na karya ba, illa iyaka akwai wuri ɗaya da suke kamar misali suka mun magana akan cewar wannan bidiyon ko da ina da interest ne akan wannan labaran ma na wannan yaƙe-yaƙen ne. Na ce ni ban da wani interest, ko dai abin da ke faruwa ne a duniya, kuma mutane sukan so su ji abubuwan da ke faruwa. Ni kuma duk labarukan da suke faruwa, matsawar an fassara shi da Turanci, nakan yi ƙoƙari na ɗauko shi na fassara shi zuwa Hausa, domin wanda ba su jin Turanci su san halin da ake ciki. Kuma as a content creator, ba sai na gaya maka ba, ka san duk auren abubuwan yadda ake yin sa.
Amma misali, ka karanci aikin jarida ko dai kana content creation ne kawai?
Ko ina content creation ne, amma harkan jarida, ka san in dai ka san dokar ƙasar ka, to ina kyautata cewa akwai abubuwan da dole kana zuwa kansa ma, to za ka ƙoƙari ka kiyaye domin kar ka karya doka, domin hukunci zai iya yin aiki a kanka. Saboda haka wannan ko shine ni abin da zan iya cewa na sani, amma dangane da harkar jarida babu, ban karanta wannan fanni ba gaskiya.
To abinda na san wasu za su so su ji daga gare ka shine, cikin kwanakin da kai a hannun jami'an tsaro har ma da gidan gyaran hali, kamar an ci zarafinka misali a cikin wannan lokaci?
Gaskiya babu inda ni dai aka ko da ke ni ko makamancin haka. Kawai dai tun daga wannan lokacin da aka kama ni ne na farko wanda ya mun wannan mangaza ta bayana, na ji alamun kamar ko zai mun rauni, yasa kawai dole na shiga na zauna. To tun daga wannan gaskiya ni ba wani abu da suka yi mun gaskiya wanda zan iya ce ma ga wani abu da aka yi mun na wannan na cin zarafi a wannan, in dai ba wai ko wanda misali ne maka bayani a baya ba na cewa ga abin da ya faru. Amma dai ni da nake hannunsu gaskiya babu wani abu da zan iya maka bayanin cewa an ci zarafi na ko makamancin haka dangane da wannan zama da ne a wurinsu. Ko dai na san washe gari za a kawo ni a min tambayoyi in ba da amsa da dai sauransu haka, da rubuce-rubuce haka dai ne har suka kawo ni kotu.
To Sultan, gashi ka fito, an ba da kai a beli ne yanzu ko kuwa an kammala abin, an rufe fayil ɗinka kenan?
Eh to, kotu mai adalci dai gaskiya ta ba da beli, kuma babu abin da za mu ce sai dai mu gode Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma insha Allah rabbi komai dai yana gaban kotu yanzu, wanda kuma huruminta ne wannan ɓangaren yanzu. Amma dai muna da yaƙinin kotu in Allah yadda za ta yi adalci kamar yadda take yi a baya, to yanzu ma na san za ta ɗora da kai insha Allah rabbi.
Cikin sharuɗan beli da aka baka akwai na kar ka sake kafa kyamara ka hau shafin TikTok, ko dai kotu bata ce komai kan wannan ba?
Duk bata faɗi komai akan wannan ba, don kusan barista na ma na tambaye shi, ya ce min a za ka iya ci gaba da posting ɗinka da sauran abubuwanka. Wannan shine dai kawai dai a taƙaice.
Amma kai misali, bayan wannan fitowa da kai ka shaƙi yanci, iskar yanci da kuma irin abubuwan da suka faru a yanzu, na san yayin da muke wannan da wannan tattaunawar kana fitowa kenan, baka jima da fitowa ba, baka ma dai samu damar kunna TikTok ɗin naka ba. Kana jin tsoron yanzu, kana jin tsoron sake wallafa wani abu a TikTok ko kuwa babu kuma? Ya kake ji a zuciyarka idan kai tunanin wallafa wani abu?
Eh to, abin da na sani dai a nan shine, in dai har abin da zaka wallafa gaskiya ne, to menene amfanin kamar jin tsoron wani abu ko makamancin haka? Abin da nake nufi, in har abin da zaka sa gaskiya ne ya faru, to wannan ai ba laifi ba ne, ko dokar ƙasa ba ta hana ka ka sa abin da ya faru ba.
Lokacin da ka taɓa tsayawa kai tsim haka, kamar wani abu ya sanya har ka fara kuka ko wani abu, hawaye suka fara zubo maka saboda halin da ka tsinci kanka a ciki?
Eh, to gaskiya dai hakan ya faru da ni ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sannan kuma a yanzun nan ma da nake baka labari, akwai inda sai da na aka dakata duba da yanayin yadda abin ya faru da ni. Gabaki ɗaya karya mun zuciya, kuma ya bani mamaki, har yana sa zan yi kuka ma a yanzu da muke fira da kai. But amma babu komai, wannan ibtila'i ne dama kuma zai iya faɗa kowa. Saboda haka kusan sai dai mu ce Allah mun gode maka, domin duk wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya jarabta, to matsawar ya ci jarabawan nan, sai kaga kuma alkhairi ya biyo baya insha Allah, kuma muna fatan haka.
Bidiyon da aka kama ka saboda shi, ana alakanta bidiyon ne da batun lafiyar shugaban Najeriya, Shugaba Tinubu. Idan da a ce yanzu Shugaba Tinubu zai kalli wannan tattaunawa da muke, kamar me zaka shaida masa?
Eh, da zai kalli wannan bidiyo ko kuma ce wannan tattaunawa da muka da kai, zan so in shaida masa cewa kusan abin da ya faru da kuma abin da wasu suka je suka kirkira abu ne wanda yake ba ma haɗi, saboda shi wancan ɗin da aka kirkira abu ne wanda yake sakanni ne, bai ma fi sakan 12 ba, kwata-kwata babu ma'ana. Duk wanda ya ƙara buɗe akawun da sunana, to ni sai dai Ubangiji ya mana hisabi da shi. Wannan shine kusan abin da ya faru, kuma nake tunanin cewa wannan shine saƙon da zan isar. Tabbas wancan akawun ban da alaƙa da shi, sannan kuma ban ma san ma hakan ta faru ba sai lokacin da aka kama ni ake tambaya na akai. Domin da na zo kan wannan bidiyo na gani, to zan iya fitowa ne magana, tunda na saba yin irin waɗannan maganganu akan cewa masu buɗe fake account da kuma buɗe account da sunan wasu ba daidai ba ne, ku zo kuna yaɗa wani abu wanda bai dace ba, saboda za a ɗauka ne duk sunan da kuka biyarin da shi a TikTok ko wani guri, za a ɗauka mai ainihin wannan sunan shi ya wannan abun. Sannan kuma idan misali ka zo ka yaɗa wani abu wanda zai iya kawo wani matsala, kaga ka cutar da al'umma, tunda bidiyo zai iya zuwa ba da, saboda an san fuskar wannan wanda aka gani a ciki baya yaɗa ƙarya, baya kawo rumors da dai sauransu. To kuma kai ka zo ka ƙirƙiri bidiyo, ka yi cut and join daga cikin bayanansa na wani abu daban, ka zo ka laƙaya, ka sa ka har haɗo wasu abubuwa, ka zo kai posting, wanda a yanzu in ka duba shafukan TikTok za ga su, ina ganin wanda suka buɗe account da sunana, fake account kawai suka je suke buɗe account da sunana, sun kusa mutum 500, wanda kuma na yi addressing ɗin mutane cewa ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, abin ba dai sai dai
a yanzu Sultan, kamar wanne darasi za ka ɗauka ciki wurin yin aikin ka, ci gaba da yin aikin ka na shafukan sada zumunta ɗin nan? Wanne darasi zai iya koya maka?
Eh, to babban dai darasin da ya koya min shine yadda bayan yau na an sami beli na, na zo mun haɗu da 'yan uwa da abokanan arziki, aka riƙa gaya min irin mutane wanda suka riƙa ƙoƙari a social media da dai sauransu. Wannan ya ƙara min ƙwarin gwiwa cewa lallai ina yin abubuwa masu kyau, kuma in Allah da zan ci gaba da yin abubuwan da suka dace bisa doka insha Allahu Rabbi. Ba za mu kasance masu bijirewa doka ba in Allah yadda. Sannan kuma sannan darasin da ya koyar da ni shine ita rayuwa dama ɗan adam ba zai taɓa yiwuwa ba haka kawai Allah ya rabu da kai, sai ya jarabce ka. Kowanne yare ne kai, kowanne addini kake ko makamancin haka dai, ya danganta. Kowa kuma da akwai irin jarabawarsa. Muna fatan Allah Subhanahu Wata'ala ya sa mai kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine addu'a ta da kuma fata na.
To kamar sauran masu amfani da shafukan sada zumunta, daga abin da ya faru da kai, wani darasi kake son su ɗauka?
So abu na farko dai, duka dai sun ga abubuwan da suka faru, kuma su shaida ne, duba da wannan kusan komai a gaban su aka, tunda wannan case ɗin da kowa ya gan shi a media ya tabbatar da cewa gashi nan ana ta ganin shi ko ina. So saboda haka dole za su fahimci cewa akwai wasu abubuwan da a rayuwa ya kamata a ce, tunda su akwai wanda ba su suna kamar mu ba, saboda haka yanzu ne ya kamata to su kiyaye, su riƙa ganin cewa wannan mataki ya kamata su ɗauka domin hana masu buɗe fake account da sunansu ko kuma ci gaba da yaɗe-yaɗen abubuwa wanda bai dace ba a social media, musamman wanda suke ɗauko bidiyon wannan, hoton wannan da wannan, a haɗa duka a gwamutsa A zo a yi posting. So na da yaƙinin sun ga wannan abun da ya faru, hakika za su yi ƙoƙarin addressing ɗin mabiya da idan suna yin haka ne don soyayya, to su daina. In suna yin haka ne don neman followers, su daina, saboda ga irin.